إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, muna daɗa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa, wanda cikin ikonsa ya kaddara muna halartowa wannan masallaci domin gabatar da wannan babban aiki na wa'azi ƙarƙashin jagorancin shugabanninmu, malamanmu, uwayenmu. Allah ya ƙara muku lafiya. Allah Ubangiji ya karɓi wannan aiki da muke yi tare da ku muruka. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya zaɓe mu ya ba mu wannan aiki. Wallahi duk wanda yake na Allah ya yi muna ni'ima. Da Allah ya ga dama da yanzu kana wani wuri ba nan ba, amma sai Allah ya zaɓe ka ya sanya ka a cikin masu aiki na addini. Allah Ubangiji ka karɓi rayuwarmu muna wannan aiki na addini. Allah Ubangiji ka tabbatar da mu a cikin wannan aiki na addini. Kuma ma yanzu alhamdulillahi gara ba sa muke ci, addini ya muna riga da wando, mun samu girma da ɗaukaka cikin al'umma duk saboda addini. Allah muna gode maka da ka zaɓe mu ka ba mu addini, ka sanya mu cikin bayinka, musamman mu ƙanana ƙanana da Allah Ubangiji ka zaɓe mu ka sanya mu a cikin wannan tafiya ta alkhairi ta wa'azi, karantaswa, da'awa. Allah Ubangiji ka an san mana wannan aiki. Alaramma lokaci an ce ya riga ya wuce, kawai dai mu dan samu abin da za mu yi magana a kai kamin lokacin la'asar ya shigo, sai mu yi magana akan abin da ya shafi aure. Alaramma, ana ta ɗaura aurarraki yanzu kusan kullun nan, wani ba zai rasa gayyata aure biyar ba, shidda, bakwai, 10, ana ta aurarraki ɗin nan. Bayan wani lokaci kaɗan sai ga aurarraki ɗin nan kuma ana ta samun matsaloli, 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 sai 'yan kaɗan. Gashi garin ya cika makil da 'yan mata budare, ana nema aurar da su babu labari har yanzu. Ga zawarawa sun cika gari, kullun a yi addu'a Allah ya ba da miji, Allah ya ba da miji, amma in aka yi auren sai ga sau yawa ana samun matsaloli. Wayannan matsaloli duk da uwaye mata suna korafi, amma sau da yawa za ka ga matsaloli sun fi tasowa daga wurin uwaye mata, musamman matanmu Hausawa. Ya kamata a mai da hankali ƙwarai da gaske wurin karantarwa da wa'azi zuwa gare su da sanin girman ainihin wato al'amari na aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar sallah ya ja sahabinsa suka tafi har wurin mata bayan an gama sallah idi, ya gama huɗuba, yana karantar da mata cewa an buɗa mini wuta sai na ga mafi yawan 'yan wuta ɗin nan mata ne. Ya manzon Allah, me yasa suke su ne mafi yawan 'yan wuta? A yakfuruna billah? Ya manzon Allah, shin matan nan suna kafirce ma Allah ne? Wata ta miƙe tana wannan tambaya. Sai annabi ya ce a'a, suna kafirce ma abokan zama, ai suna kafirce ma mazajen su na aure. Matar aure yanzu kana tare da ita, an kai maka ita tana yar shekara 17, ta ci buhun taliya, ta ci katon katon na taliya, ta ci buhun shinkafa ya yi buhu 10, ta ci buhun shinkafa wata ya yi buhu 100, ta ci nama ya yi girman nagga biyu, ta yi duk abin da in magani ta ba ta lafiya kai ne, zanin ta kai ne, lalurar ta kai ne, cin ta da shan ta komai naka ne, amma dan abin da bai kai ya kawo sai ta ce Allah ya ɗebe maka albarka, mi nake da kayan zaman kaddara ma nake, in ba don ɗayan gaba mi nake gidan ga. Wannan ba daidai ba ne. Duk abin da take yi kai ne, in an sha ruwan nan kai ka sawo su, in ba ta lafiya magani da nata da na ɗiyanta komai duk waɗi tashin da ake yi don ka samu haka mata. Amma ran da ta ce ba ni kuɗin agwagwa da buje zan tafi gida, ka ce wallahi wancan yau alhamdulillah a batta nan sai gobe mu gani an Allah ya sa an samu, sai ta ɗebe maka albarka ta ce me take da kai, in ma ba kaddara ba me take zama da kai. Wannan ba daidai ba ne. Ya kamata mata ku ji tsoron Allah. Wannan miji da Allah ya baki ni'ima ce, ba za ki sani ba daɗin aure sai kin yi hira da wata zawara da take cikin zawarci. Ga zawarawa nan sun cika gari. Malam Jabir, wata bazawara take cewa aka ce Allah Ubangiji ya kawo miji ki aure, ta ce wallahi mallam ni yanzu ko ba don Allah ba ko don sayan gari aka yi samu inda na labe. Ko ga gari ya saki kware ke la. Ta ce a'a ki dai don Allah, ta ce to mallam Allah shi kawo abu aure don Allah. So kin samu inda ake tufa miki asiri, amma kina ta shigowa da shegantaka daban-daban, wannan ba daidai ba ne. Maza zai yawa suna haɗuwa suna mutuwa saboda bakin cikin mata, ba daidai ba ne. Mata ku ji tsoron Allah, ku riƙe mazaje. Ana ta aure aure ɗin nan, idan aka haɗu ɗaurin aure aka sa amarya lalle ko wurin ɗaurin aure, kowa Addu'a ta Allah ya ba da zaman lahiya da zuri'a tayyiba, Allah ya ma aure albarka. Amma da an kai gidan aure, bayan ɗan lokaci kaɗan sai ke ta shigowa da abubuwa waɗanda bai kamata ba, waɗanda ba karantarwa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dibi ɗaya wannan hadisi, ya kamata mata su ji tsoron Allah, su yi rayuwa mai kyawu, rayuwa ta ladabi da biyayya tsakaninsu da mazaje na aure. Ai aure da Allah ya sa kika yi ni'ima ce da Allah ya zaɓe ki. Ango ku ba ke kika fi kowa kyawu ba, ba ke kika fi kowa asali ba. Ga wata nan karamar yarinya ta taso yanzu yanzu, Allah ya bata miji, ke ga kiran shekaru birjit, Allah bai baki miji ba. Zaɓi ne, ni'ima ce ta Allah. Sa'ad da Allah ya miki wannan ni'ima, sai ki gode ma Allah, ki riƙe ta, ki yi biyayya da miji, ki kyautata ma miji. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantawa da za a yi umarni da ɗayan mu ya yi sujuda ɗaya, to da an yi umarni ainihin wato da mata ta yi mijinta sujuda. Sai dai ba a sujuda kowa sai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kai ma gehen miji da aka baka wannan yarinya a matsayin matar aure, an raba ta da kowa, an raba ta da mama, an raba ta da baba, an raba ta da kawuninta da gwagwaninta, gaba ɗaya yanzu an kai maka, bata san kowa ba sai kai. Komai nata yanzu ya dawo hannunka. Annabi sallallahu alaihi wasallam na karantar da idan kai sutura, kai mata sutura, idan ka ci, ka bata ta ci, idan ta sha, ka bata ta sha. Wannan kuma sau yawa za ka ga ya faɗi. Ka dibo ka gani yadda yanzu muke jin daɗi muna barin matan mu baya. Za ka ga yarinya an yi mata aure, bayan shekara 2, shekara 3 ta buge gaba ɗaya, ta lalace, ta zama wani iri. Saboda me? Kila ba ta sa miji ahli sunna ba mai kula da addini. Annabi na faɗi in ka ci, ka bata ta ci. Amma za ka ga mutum ya tare teburin mai shayi mallan, an buga mai indomi da kwai, an sa mai sardine, an sa mai gwangwanin madara rabi, ya da niti mai kauri ya sha, ya danne ruwan roba guda sai ya wuce gida. Ba ruwa ne, ta samu wannan alfarma, ta samu wannan jin daɗin, ba ta samu ba. Ka diba wuraren masu naman raguna ka gani, yanzu za ka ga mutum ya yi zaune, alhaji ɗan kasuwa ya yi zaune, yanko mai ɗaya aka yanko mai ɗaya aka, sai an gama a ce mai 5,000, ya ba da 5,000 ya wuce, bai iya kullawa ainihin wato kulli ya kumshi guda ya kai mata gida ta ci. Wani mai nama ke ce wallahi malam, wa'azi ya dawo baya, don wani ne siya nama nan wuri na ya ce a naɗe mai. Me yasa? Wai yana ƙoƙari daga nan zuwa kwana gida ne ya yi ƙoƙari ya canye naman nan kamin ya isa gida ya canye ya jiwa da leda. Kaga mai gida ya laɓe ya koha gida sai ya gama cin nama sannan ya shiga gida don kada ya bata. Kaga ashe wayannan matsaloli duk ta ko ina akwai su. Aure amana ne, aure ibada ne, ana samun aljanna ta sanadiyar aure. Saboda haka kai da aka ba yarinya, ka riƙe amana, cinta, shanta, maganinta, suturarta. Balle da an fara samun zuriya, tarbiyya wani aiki kuma Allah ya baku aiki na tarbiyya. Na taɓa faɗi cewa mutane zai yawa, Allah ya yi muna ni'ima, Allah ya yi sa kayi aure dore kana kai ɗai, kun dawo ku biyu. Alarama wani malamin muke cewa da ni ɗaya nake, baba na ya yi mai aure mun koma mu biyu. Ya ce ga mu yau gida ya cika mu 26. Ga uwayenmu nan mallamai don haka suke, za ka ga duk gida ya cika, Allah ya yi ni'ima an samu zuriya. To wannan zuriya din tarbiyyar ta ma shi ma wani aiki ne mai yawa. Tarbiyyar yara da ke tasowa, musamman wannan lokaci da tarbiyya ta yi wuya ƙwarai da gaske, tarbiyyar yara bayan an yi aure ita ce abu mafi girma. Kuma yara da aka fara samu, ya za a tarbiyyar da su, me za a ba su ci, wace makaranta za a sa su, me za a koya musu, al'amarin ibada, tsaye da sallah. Musamman uwaye mata suna wani babban kuskure, alaramma, shine bacin yara. Ba uwa mai bacin ɗiyarta sai uwa da take ba ƙauya ba gida da wadda bata da addini. Kullum kina bacin ɗiyanki, kai ɗan iska, kai shegen gora, kai kaza, wannan ba daidai ba ne. Ai ke uwa, uwa iyakakki da ɗiya ki sanya musu albarka. Wani Allah shi maka albarka, wani Allah shi albarka, wani Allah shi albarka. Wannan shine abin da ya kamata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, ai a gidan annabi akwai zuriya, akwai family. Mun ga yadda annabi ke rayuwa da ɗiyansa. Su al'amarin tarbiyya, ana tarbiyya ne, kada ya zama to gaba ɗaya ka turmuƙe huska, babu sanyi, babu sassauci tsakaninka da ɗiyanka. Kai ya kasance kuma gaba ɗaya sun ramma ba su jin maganarka. Ana tafiya ne baina zalika, kana jawo ɗiyanka kuna tattaunawa, kuma suna jin tsoronka. In wani al'amari ya taso inda ya kamata ya tsoronka, ka tsawata mu sai su ji tsoronka. Da wannan sai mu ga aure yayi albarka, sai mu ga zuri'a ta yi albarka. Wannan kenan. Allah ubangiji ya sa mu cika da imani. Allah ma ka ba da aya ko guda baka abin da shafi tarbiyya ko aure. Wannan kenan. Sai mu ƙara ba abin da ya shafi ainihin wato wannan aiki na da'awa. Ƙungiyar Izala, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, daga mataki na sama har ƙasa ana ta aiki na da'awa. Yanzu ga mu da ranar nan an fito ana ta aiki, an jima da daddare a shiga masallatayya, karantarwa, wa'azuka ana ta yi. Wannan aiki, babban abin da yake gaban mu shine mu yi ƙoƙari mu kyautata niyya, mu yi don Allah. Idan muka yi aikin nan don Allah, muna sa rai, Muna kwaɗayin samun rahama Allah gobe kiyama. Shi wa'azi abu ne wanda Allah ya ce dole a samu wata al'umma masu yin wa'azi, a samu wata jama'a mai yin wa'azi. Da ana ɓacin mu a ce ai Izala ƙungiya ce wadda bai ko kamata ce akwai ta ba, ta haifar da matsaloli, ta raba al'umma, ta yi kaza. Amma yanzu duk an wuce wannan wurin. Wai ƙungiya ma ba ta da asali a addini, babu wanda ya ce a yi ƙungiya, bai ko kamata a ce akwai wani abu ƙungiya ba, babu. Wannan ba daidai ba ne. A nassi na Qur'ani akwai inda Allah ya ambaci ƙungiya. Ga malaman nan da sun kallo ni mala. Kaga wurin ana ƙungiya domin a taimaki addini. Innahu kana fariqun min ibadi yaquluna rabbana. A'a, a suratul mu'min, innahu kana fariqun min ibadi.
إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين.
Wannan fariqu na wata al'umma ce lokacin manzon Allah suka yi ƙungiya domin aiki na alkhairi, domin yi umarni da ayyuka na alkhairi da hani ga ayyuka na ainihin wato banna. Wacce aya da suke suka kawo, menene Allah ke cewa a cikin ta?
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الله يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر.
alkhairi Allah ya saka da alheri. Allah ya ce waltakum minkum, lalle a samu wani sashi, wani gefe, wata al'umma daga cikin ku. Me aikin su? Wanda suke amfani, wanda suke umarni da ayyuka na alkhairi. Ya amuruna bil ma'ruf, suna umarni da ayyuka na alkhairi. Ku zo ku gyara auren ku, ku zo ku gyara tarbiyyar ku, ku zo ku gyara sallar ku, ku zo ku gyara azumin ku, ku zo ku gyara mu'amalar ku, ku zo ku bauta ma Allah, ku gyara tauhidin ku. Wannan shine abin da ake nufi. Ana samu wata al'umma mai kira tana ƙoƙarin jawo ku, ku dawo ga ayyuka masu kyau wanda Allah da manzon suka yi umarni a cikin littafin Allah ko sunna sahiha ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma suna ainihin wato umurta ku da ku bayyana ayyuka munana waɗanda Allah ubangiji ya haramta su, kamar zina. Sai a shirya wa'azi, za a yi wa'azi yau akan haɗari da illoli na zina, za a yi wa'azi yau akan haɗari da illoli na luwaɗi, kan matsaloli na shaye-shaye. Waɗannan duka ayyuka ne waɗanda suka debabbaye al'umma, suka debabbaye wannan al'umma tamu. Sai a yi ƙoƙari a raba al'umma da su, a tsarkake al'umma. Allah ramma shi yasa wacce al'umma ma Allah ya ce Allah ya ɗibe mata albarka ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryama.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون.
Allah ya ce waccan jama'ar Allah ya ɗebe mata albarka a harshen ainihin wato annabawa guda biyu, ala lisani Dawud da annabi Dawud da annabi Isa dan Maryam. Me yasa? Ƙarshe sai Allah ya ce saboda sun kasance ba sa hane zuwa ga ayyuka na kyama, ba sa wa'azi, an ƙyale ana taɓanna. Kaga mu alhamdulillah insha Allah ta'ala mun fita. Domin me? Wannan aiki ana ta yi ba dare ba rana, malaman mu manya manya suna ta yawo lungu da saƙo, ana ta ƙoƙarin isar da saƙo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gafarta ma wani shehin malami daga Kano yayi wata magana mai girma, Malam Aminu Ibrahim Daurawa, Allah ya ƙara masa lafiya, dattijo, shi ma yake faɗin yanzu daidai lokacin da ake buƙatar wa'azi da da'awa a birni da ƙauye, sai ga mutane an kuma dawo cikin gari, musamman wasu daga cikin masu da'awar malanta, ana taɓa taɓa, ana ta kafarta juna. Amma ga ya can ƙauyuka ana buƙatar wa'azi, ana buƙatar karantarwa, ana buƙatar da'awa. Amma alhamdulillah kaga mu a wannan ƙungiya Allah ya sanya mana albarka, lungu da saƙo ana ta shiga, ana ta ƙoƙarin karantar da mutane, ana ta ƙoƙarin wa'azi domin me? Mutane su zo su gane addini, a gudu tare a tsira tare. Wanda Allah ya baiwa addini, Allah ya baka komai. Wanda Allah ya sanya ka cikin masu wa'azi ko mai sauraron wa'azi, duk inda ake aiki na alkhairi kana gaugawa ka zo a yi da kai. Babu shakka insha Allah ta'ala rayuwa ta yi albarka. Yana daga cikin abin da ya kamata har yau Har yanzu shine mu ci gaba da ƙara zage damtse wurin neman ilimi. Ana ta wa'azin nan, ana ta karanta wannan, lokaci na ta ƙara shigewa, kuma matsaloli ga suna suna ta ƙara yawaita, alarama. So akwai buƙatar matasa 'yan uwana da suke cikin wannan tafiya ta addini mu ƙara mai da hankali wurin abin da shafi neman ilimi, domin me? Da shine za mu yi amfani mu yada duk wani wuri inda akwai duhu, duk wata matsala mu yada ta, ainihin wato a yi wa'azi a kanta, sai ga gaba ɗaya al'umma ta yi albarka, sai a gudu tare a tsira tare. Ka dibo, alaran ga yanzu yadda matsaloli sun kai yawa. Dibo matsalar shaye-shaye da mun kai magana ɗazu. Matasan mu ga sunan suna ta shaye-shaye sai waɗanda Allah ya tsare. Ka ɗauko matsalar shaye-shaye ta yi yawa ƙwarai da gaske. Yau mu waye gare shi mu ga suna ana shaye-shaye, ga masu sai da kayan maye ɗin suna ta cin karensu babu baka, kuma ana gani an ƙyale su. Wannan ba daidai ba ne. Ka ɗauko matsalar zinace-zinace, ga sunan sun yawa. Duka wa'annan matsaloli suna jira, wa'annan matsaloli mu ne za mu tashi mu yaƙe su. Shi yasa malamin da ya gabata da ya wa'azi ya yi magana akan muhimmancin shiga aiki na police, ka shiga soja, ka shiga custom, ka shiga immigration, duka a cikinsa sai kuma a ƙara amfani, ka yi amfani da damarka kuma ka yi ma addininka wani aiki wanda da baka cikin system ɗin nan da ba za ka iya yi ne ba. So wannan daka shine ya shafi abin da ya shafi maganar karatu. Lallai mu tashi mu yi karatu na addini, a yi karatu na boko. Alhamdulillah, ga mu nan da doktoci da malamai masu digiri, masu masters, masu PhD, ga su nan birjit cikin mu. To haka ya kamata a yi ta tasowa, a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi, kuma a yi ta da'awa, a yi ta karantarwa, domin me? Kwaɗayin mu samu mu shiga cikin wayanda Allah subhanahu ta'ala yake faɗin cewa kuntum khairu menene?
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر
Da wannan muka
وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم. منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Da wannan al'umma ta samu ɗaukaka. Allah ya ce wannan al'umma kuntum Khaira ummatan, wannan al'umma ita ce mafi alkhairin al'umma da aka fitar wa mutane.
خير أمة.
Me yasa? Allah ya ce tana ta yi imani da Allah, sai mai Allah rama, kuma tana umurni da ayyuka masu kyawu, kuma tana hane ga miyagun ayyuka waɗanda ba su da kyawu.
آمن أهل الكتاب لكان
Allah ya ce walau amana ahlul kitabi, da a ce wayanda aka baiwa littafi kamin wannan al'umma sun yi imani, Allah ce lakana khairan lahum, da shine mafi alkhairi a gare su, da shine alkhairi gare su. Sai Allah ce minhumul mu'minuna, daga cikin su akwai mu'minai, akwai musulmai, amma dai wa aktharuhumul fasiqun, amma mahi yawan su fasikai ne, mutanen manza. Kaga ashe da wa'azi aka samu wannan ɗaukaka, da wa'azi aka samu wannan girma, da wa'azi aka kawo matakin da ake. To kada mu ja baya, kada bacin mai ɓaci ko sukan mai suka, balle ma yanzu alhamdulillah Allah rama ai an wuce wurin. Uwayen mu ga yanan malamai su ne an kai ta zagi, su ne an ka hana mu aure, amma yau in kana da izala cikin al'umma kana da girma. Duk inda ka diba ga yanan sunna ta shiga, duk inda ka diba mutane sun gane addini, duk inda ka shiga ana maka kallon mutum mai girma, mutum mai daraja, mutum mai kima, saboda menene? Addini da Allah ya baka. Dama sayyidina Umar ya ce da mu mun kasance mutane waɗanda kaskantuntu ne, waɗanda ba mu da girma, ba mu da daraja, amma zuwan addinin musulunci sai Allah ya ba mu girma, Allah ya ba mu daraja, Allah ya ɗaukaka mu. Duk wannan yanayin shine muka samu kanmu zuwan addini, muka zama duk abin da muka zama. Ga yanan muna gani malamanmu yau sun shiga duk inda ake son a shiga, suna iya shiga duk inda ake son a kai, Allah ya kai su daraja ta addini. Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani. Wannan aiki da muke ta yi ba dare ba rana, kamar yadda na faɗi a harko, babba abin da muke nema kaɗai yanzu shine ikhlasi. Mu yi don Allah, mu bari don Allah. Ko mun yi aiki, idan bai aiki don Allah ba, Allah bai son aikin nan. Ikhlasi Allah ramma ko mu yi aiki don Allah, don neman yadda Allah, duk abin da za mu yi. Malamai sun zo an taro, kada ka ce a'a na zo wa'azi sau 5 ba aza ni mumbari ba, ko kana alaramma ka zo sau 5 ko fiye da haka ba aza ka mumbari ba. A'a, ka zo don Allah. In ka hau kayi karatu, kayi don Allah. In baka hau kayi karatu ba, ka zo don Allah. Sau zai yawa idan ka zo ka saurara sai ka fi menene, ka fi ma wanda ya hau mimbari ya yi karatu. Me yasa? Saboda an faɗi kila wani abu wanda baka sani ba, ko wani abu wanda aka faɗe shi ka manta shi. Yanzu an yi maka wa'azi, wa ya ci riba? Ka ci riba, kai ka ci riba, sai ka gyara.
Allah Ubangiji ya sa mu kasance masu ainihin wato ikhlasi a cikin ayyukanmu na yau da kullum na ibada. Domin mi? Kamar yadda na faɗa, idan babu ikhlasi Allah bai son aiki. Abinda abu na ƙarshe da zamu yi magana akai shine abinda malamai kullum suke jawo hankalinmu, shine addu'a. Matsaloli sun yawa a wannan ƙasa tamu, matsala ta tsaro, maganin ta babba shine addu'a. Jama'a, mu miƙe mu yi addu'a. Wani malami yana faɗin wanda yake da buƙata kuma bai tashi da daddare ya ƙiyamun laili ba gaskiya ba ne, bai da buƙata. Amma in kana da buƙata ka miƙe ka roƙi Allah, Allah ya biya shi da mu samu zaman lafiya. Kuna gani abubuwan da suke faruwa a nan kusa kusa na bandit, kidnappers, har suna shigowa cikin gari suna wa mutanen maɗauki ɗaya ɗaya. Babban makamin da muke da shi, jama'a, shine addu'a. Mu miƙe mu yi ta addu'a, mu roƙi Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsala, kuma mu ɗauki mataki na kariyar kai. Shiyoyi zai yawa yanzu sun fara hitar da tsari na banga, sai a samu matasa su haɗe kawunan su, a samu masu hali cikin su, sai musu ainihin wato adduna da hitullu, a riƙa gadin shiyoyi domin mai miyagun ɗiya masu ɓanna a ciki. Wannan aikin wasu shiyoyi na gani suna ta yi, suna haɗawa da DPO na shiyoyinsu ko jami'an tsaro, domin mi su kasance sun tsare wuraren zamansu, sun tsare shiyoyinsu. Wannan zai sa mu ga insha Allah ta'ala abubuwan sun rage. Amma kar mu zamanto kullum masu jin tsoro. Mutanen nan suna zuwa suna kaskanci ainihin wato ga jama'ar mu, suna cin mutuncin mutanen mu, suna ɗaukan mu yadda sun haga dama. Amma lalle a yi wani yunkuri, a yi wata hubbasa ta kariyar kai, a rage yawan tsoro da mutanen mu suke da shi. Lallai jama'a, shiyoyi da yawa, wata rana mun dawo wa'azi da daddare, nan cikin mu akwai wanda suna cikin motar da muka kai wani bawan Allah shi su, sai muka tarar da matasa na shiya sun sa gate sun tare shiya. Sai da sun ka yada sun haga cewa muna an haga uniform na dan agaji, sun ka diba kuma sun haga wannan mutumin dan shiyar nasa na an ka buɗe mana gate, mun ka shiga mun ka aje shi gida. Kaga wannan abin da ya kamata kenan. Ko wata shiya kada a bar shiyoyi buɗe babu ainihin wato tsaro. Mu yi addu'a, mu tashi kuma domin mu ga cewa al'ummar mu cewa mun ba ta tsaro. Wasu garuruwa yanzu sun daɗe da wuce wurin, suna ta ƙoƙari kuma sun samu zaman lafiya domin me? Sun tashi domin ƙoƙarin baiwa kansu kariya. Wannan shine abin da ya kamata mu miƙe mu yi ta addu'o'i. Ga matsaloli na tsadar rayuwa da abubuwa suna ta tsada kullum kullum. Me dama annabi ya karantar, Allah Ubangiji shine yake juya farashi. Mu roki Allah ya mana sassauci, sai mu game mun samu sassauci. Ga matsala sa ta siyasa da attafe tun daga mataki sama har ƙasa, babban makamin mu shine addu'a. Allah ya zaba mana mafi alkhairi. Abubuwa ga sunan suna ta tasowa, to mu miƙe mu roki Allah. Allah Ubangiji mai ji ne, Allah mai ansa addu'a, mai ansa roƙo ne da muke ta yi ba dare ba rana. Ba mamaki an kawo ƙarshe idan muka nace da addu'a. Allah ya tausaya mana, ya biya dukkan buƙatunmu. Allah Ubangiji ka tafa mana asiri. Allah ka taimaki shugabanninmu na addini, ka taimaki shugabanninmu jagorori a gwamnatace, ka taimaki ainihin wato sarakunanmu dukkaninmu. Allah ka ɗaura mu akan shawarwari masu amfaninmu, su amfani addininmu. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ya kai muna maganin dukkan matsaloli manya-manya da ƙanana. Wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatu. Malam Buhari Ibrahim Bazza, ɗaya daga cikin matasa masu wa'azi a wannan ƙungiya ta jihar Sokoto, Allah ya saka maka da alkhairi. Ban san abin da shugaban malamai na jihar Sokoto da shugaban alaramomi na jihar suka hango. Shugaban malamai ya ce a sa shi daraktan da'awa na Sokoto North, shi kuma Alaramma kamar sun yi mitin, shi ma ya ce a sa sakataren da'awa na Sokoto North su yi wa'azi tare. To Allah ya saka muku da alkhairi. Malam ya yi muna bakan damiya, kowane ɓangare ɓangaren.